Girma manyan baƙi da 'yan uwana ɗalibai, an buƙaci na karanta wani ɓangare daga cikin wasu takardu ko maƙalu da zan ce wanda ko waɗanda Farfesa Yusuf Muhammad Adamu da Ado Ahmad Gidan Dabino suka tace, shine editing ko? Yawwa. To daga ciki akwai, kamar da na faɗa, takardu daban-daban, amma akwai wadda ta ce "Menene abin duniya?" Na zaɓi na ɗauki wannan saboda na san yadda duniyar ta zama kusan kusa yanzu aka sa a gaba. Wanda ya wallafa wannan shine Zahraddeen Ibrahim Kalla, kuma shine shugaban ita wannan ƙungiya ta ANA reshen jihar Kano. Nasir, ba wai na ce ka yi watsi da dangantaka ba, wato wata fasaha ce ta marubuta da suke farawa kamar ta sama, amma dai bari ku ji. A'a, ya ci a ce ka yi hankali, ka gane mai ƙaunarka, ka bar ta kulawa da samun danginka, kai dai ka nemi naka. Na san kana cikin wani hali, amma ka ƙara daurewa, wata rana sai labari. Ni kaina inda za ka ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwata, da ka tausaya mini. Nasir ya gyaɗa kai, wato kai ma ka taɓa shiga cikin irin wannan hali da na shiga? Alhaji Yusuf ya gyaɗa kai ko ya gyaɗa kai, ƙwarai kuwa. Domin bayan mutuwar mahaifina, ni na ɗau ɗawainiyar karatuna har na samu tsallakawa Turai. Nasir ya ɗan yi murmushi, amma Alhaji, inda za ka ɗan bani kaɗan daga cikin tarihin naka, da na samu ko kuma da na samu darasi. Musamman mu da yara ne a rayuwarmu ko kuma wannan rayuwa ta duniya. Alhaji Yusuf ya girgiza kansa yana murmushi. Nasir, baka da dama. To dai ni an haife ni a garin Zaria. Na fito ne daga babban gida. Mahaifina ya kasance dagacin garinmu. Wannan ya sa ake darjanta mu. Haƙiƙa na taso cikin jin daɗi da annashuwa. Mun kasance mu uku, wato mu uku ne a wurin mahaifinmu, wato ni da ƙanina guda biyu, Aisha da Usama. Mahaifinmu mutum ne mai zumunci, hakan ya ba wa sauran danginmu dogaro da mahaifinmu. Kowa ya taso da matsalarsa, gurinsa zai fito. Amma hakan ba ta sa ya ji ya yi, wato ya gaji da yi musu ba. Ba na mantawa ta yadda gidanmu yake a cike koyaushe don neman na masarufi. Ina aji ɗaya na sakandare na rasa iyayena biyu da ƙanina Aisha da Usama sakamakon haɗarin mota daga Zaria zuwa Kano. Mai faɗa ko kuma mai fada ne, ka yi haƙuri zuwa wani lokacin, amma yanzu ai ka ga ba a yi muku hutu ba. Abinda abba na yake faɗa kenan don ya kwantar min da hankali akan tafiyar da za su yi. Cikin shagwaɓa na ce, "Baba, ai su Aisha ma a firamare suke." Mahaifina ya ce, "Baka san karatunka ya fi nasu muhimmanci ba? Ka bari a yi muku hutu, zan sa a kai ka kai kaɗai." Ana kira na da mai fada saboda shiga da na samu a wurin mahaifinmu, ta yadda ko wani abu kake nema, in ka bi ta wurina za a yi maka. Don haka mutane da yawa suke kira na da haka, wato mai fada kenan. Taron mutanen da na gani a fadar ƙofar gidanmu ko kuma a ƙofar gidanmu yayin da na dawo daga makaranta shi ya faɗar mini da gaba. Bayan na shiga gida ne na iske abin da Allah ya ƙaddara. Haƙiƙa na iya rayuwata a wannan lokaci, ba abin da ya taɓa gigita ni kamar wannan mutuwar. Gaba ɗaya iyayena da ƙannena ba wanda ya kuɓuta daga wannan hatsari. Tun daga wannan lokaci riƙona ya koma hannun ƙanin mahaifina, ba ƙanin babana, afuwan, Sani, wanda daga bisani Aka yi masa naɗin dagacin garin. Tun ba a je ko ina ba, na fara ganin bambanci da Baba Sani yake nuna mini, wato ba zai ɗauki ɗawainiyar karatuna ba in zan ci gaba ko kuma ina so na ci gaba, sai dai kawai na yi tunanin yadda zan dinga wahalhalun karatun nawa da kaina. Ban yi tunanin barin karatu ba ko kuma barin karatuna ba, don haka na dinga ƙoƙarin bin dangina idan wata matsala ta taso mini, amma abin mamaki sai kowa ya nuna mini halin butulci. An umarce ko kuma an mance da cewa lokacin da mahaifina yana da rai ya yi musu iya ƙoƙarinsa. Ganin yadda abubuwa suke faruwa, na tattara lamuransu na watsar, na bar kaiwa kowa kukana sai Allah. A duk lokacin da na dawo hutu, sai na nemi aikin da zan yi kafin mu koma makaranta. Ina roƙon da Allah 'yan makaranta ku ji wannan gaɓar, don saboda ku na zaɓi na yi karanta wannan ainihin bayani. Domin idan dai ka iya karatu da rubutu, to samun aiki ba zai maka wuya ba. Haka na dinga gungurawa har lokacin da nake aji uku, na fuskanci wuyana ya ɗan yi kauri, sai na nemi a bani gadon ubana tunda ba za a ɗauki ɗawainiyar karatuna ba. Hakan ya sa na ɗauko dala da gamo ko kuma ba gamo, domin na sha ruwan wuta. Ba zan manta lokacin da Baba Sani ya zazzage ni ko kuma ya zazzare min ido ya ce, "Kai, ashe ka sakankance kana jiran gadon ubanka? To ka sani ubanka bai bar maka gadon komai ba sai ɗimbin bashi. Don mun yi adalci ne kawai muka biya masa. Kai ne baka san da hakan ba. Ubanka Auwalu ya sayar mini da gidansa da gadon da gonaki da gidan da Salisu ya ce yake ciki a yanzu. Sannan ya yi wa Mai Jidda kyautar gidansa da yake Kano." Na dube shi, "Baba, su waye shaidu a lokacin da aka yi hakan?" Ya zaro idanu ya ce, "Kai ji nan, har ka gaya mini, kar ka gaya mini maganar banza. Ganin na tsaya ina maka bayani, ka ɗauka ni tsaranka ne? Ni ma na isa." Ni ma na nisa na ce, "Baba, wai dan an yi maka dagacin garin nan shine za ka cinye dukiyar maraya? Ni fa ba yaro ba ne, ballantana a yi mini walwala." To kar ku faɗa manya haka, ku dai san kalmar da za ku
Wala wala.
Na dube shi, "Baba, su waye shaidu a lokacin da aka yi hakan?" Ya zaro idanu ya ce, "Kai ji nan, kar ka gaya mini maganar banza. Ganin na tsaya ina maka bayani, ka ɗauka ni sa'anka ne? Ni ma na isa na ce, Baba, wai dan an yi maka dagacin garin nan shine zaka cinye dukiyar maraya? Ni fa ba yaro ba ne, ballantana in yi maka walwala." Na yi matuƙar rikita masa lissafi. A haka na dinga shan tsangwama daga waɗanda suka gaje min haƙƙina. Da yawa daga cikinsu suna ganin wasu ne ke zuga ni, musamman saboda ƙarancin shekaruna na lokacin. A dole na haƙura na zuba sarautar Allah ido. Bayan jarrabawar shiga sahun manya a sakandare, na yi nasarar samun kyakkyawan sakamako. Ita kuma gwamnati ta yi ƙoƙarin fitar da mu waje mu uku don ƙaro karatu. Don haka kowa ya sanar da iyayensa, ya zamo a shirye nan da sati 2. Wannan labari ko kusa bai yi wa dangin ubana daɗi ba, musamman su Baba Sani, domin sun nuna rashin amincewarsu. A ƙarshe ana gobe za mu tashi zuwa Ingila, aka danƙa ni ga wani baƙon malami mutumin Borno, ya tafi da ni can na yi karatun allo. Ina ganin tunda mai gabatarwa ya taso na fahimta, amma dai darasin da nake so da Allah yara ku fahimta a nan shine cewa ka dogara da Allah, ka yi aiki tuƙuru, Maraici ba hujja bane da za ta sa ka bari rayuwarka ta wulaƙanta komai ƙanƙantarka. Ko musamman mu da muka fito daga maraya, muna da wata ɗabi'a ta jin kai na ba za a yi ƙaramar sana'a ba za ta yi mutum ba. Ina fata kun fahimci wannan darasi. Ni ma da nake magana a gaban kuɗin nan, Hajiya Balaraba da Alhaji Ado Gidan Dabino sun sani maraya na taso, amma ni ban samu kaina a wannan hali ba, dan ban ma san baba ta ba baba ta sai da na girma na ɗan fara wai na kusa shekara 5 ko 6, na ce wai baba ba ke ce kika haife ni ba, sai ta sa kuka. Salamu alaikum.